ألف لام ميم. تلك آيات الكتاب الحكيم هدى ورحمة للمحسنين.
العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda muka saba a ci gaba da karatunmu na tafsir a wannan masallaci na Transformer, a yau Alhamis 11 ga watan Ramalana, hijira ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina tana da shekara 1440 daidai, wanda ya dace da 16 ga watan Mayu, miladiyar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salam tana da shekara 2019. Ga wata takarda a gurguje, ina son a taya mahaifina da addu'a akan wata cuta da take damun shi wata da watanni, har ma baya iya yin azumi. To muna fata Allah ya bashi lafiya. Sauran jama'a waɗanda ba su da lafiya su ma Allah ya ba su lafiya. Ni ma ina neman addu'a a wajen ‘yan uwa gaba ɗaya akan wani aiki da nake nema. Idan alheri ne Allah ya tabbatar, idan kuma ba alheri ba ne Allah ya canza da mafi alheri. To gabaki ɗayan mu ma kowa yana da damuwansa, kowa da abin da yake nema. Ko kuma kai ka nema ya kare, shikenan daga ainihin kan ba za ka je ko ina ba. Kowa idan ka bincika akwai abin da yake hankoro a gaba. To saboda haka Allah ya biya mana bukatunmu na alheri, kuma kamar yadda ya nema muna fata Allah ya karɓa masa. Wannan kuma, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Ya halatta mutum a cikin addu'ansa yana amfani da fasesika hum lillah, ma'ana da sannu Allah zai isar maka. Wa sai kafika humullah, shine fasesika. Wannan yana jin wani baninge ne ko bawarje ne rubuta wai fasesika hum lillah, fasaykafikahumullah shine fasesika hum lillah, ya kai rubuta a ciki. To akwai gyara a ciki, tunda na ga dama bai yi rubutu waɗanda gaji ne. To ya halatta faɗi wannan a cikin addu'a ko bai halatta ba? Yanzu idan mutum yana roƙon Allah sai ya ce wa Allah fa sai kafikahumullah. Ai in kana addu'a kana roƙon Allah, kai kake roƙon Allah. Saboda haka in kace fa sai kafikahumullah, wato kaman kana magana ne da Allah. Allah zai isan maka ya kai Allah da nake magana da kai. Mai misali kenan. Sai dai idan ma wani ne za ka yi magana ko za ka yi masa addu'a, ka je masa jaje, an zalunce shi ko an kware shi, to sai ka ce fa sai kafikahumullah.
Allah zai isan maka. Misali don kwatankwacinsa kenan da Hausa, kamar ka ce Allah ya isa ne a madadinsa. Amma in kai da kanka za ka yi addu'a, to sai ka roki Allah. Amma abin da aka fi so shine dama a samu addu'o'in da aka karantar. Ko a yau ma za mu karanta addu'o'i da yawa wanda ya kamata a ce mutum bai haddace ba ya ƙoƙari ya haddace. Tun malamai sun ce suna da muhimmanci a rayuwa. Ka yi addu'a wa kanka, ka yi wa iyalanka, ka yi wa zuriyanka. Da kowa zai yi haka, to za a zauna lafiya. To don haka wannan inda wa kai ne za ka yi, to sai dai ka canza sigan yadda ya dace. Tunda akwai addu'a kwatankwacin wannan wanda idan waɗansu mutane sun dame ka, to sai ka yi wannan addu'a, Allahumma kfinihim bima shi'ta. Bai kaga yayi kama da waccan. Amma dai abin da wannan nafsi ya gwada, Allahumma kfinihim bima shi'ta, Allah ka mun maganin su da abin da kaga dama. Kaga naka kenan. Ga ta dai yar karaman addu'a ce, amma tana da muhimmanci. Yasa duk wanda ya takura ka, duk wanda ya matsa maka, to kai ta narka masa wannan kullum. Kana haɗuwa da shi, ko ma baka haɗu da shi ba, yana faɗo maka, ce Allahumma kfinihim bima shita. Ba ma ki kadai ba, da duk masu taimaka masa. To sai Allah ya baka maganin sa ta inda baka tsammani. To saboda haka ina jin mai wannan rubutu ba ninge ko ba warje, ya kamata ka ɗauki wannan addu'a da muka fala. In ma ba shi ba ne, ko ma waye, eh, duk ɗaya ne, tunda dai dama ana faɗin abin da ya dace ne kawai. Na'am. Sai takarda ta ƙarshe wanda za mu karanta. Na ga tambayoyin kaman guda biyu zai yi sai fasa. Wannan kuma, assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, wai akwai ƙasan da ake wata 6 rana, wata 6 dare? Kwarai da gaske. Amma an kana son ƙarin bayani, ka je ka samu malaman ATBU, sai su yi maka ƙarin bayani. Ai yafi sauƙi. Eh, na'am. A jiya mun karanta ayoyin ni'ima guda 10. Akarmakallahu, za a sake maimaita mana?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله الذي خلق السماوات والأرض وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم وسخر لكم الفلك لتجري في البحر بأمره وسخر لكم الأنهار.
Allah ta'ala da kansa ya ce Allahu Allah wanda ya cancanta a bauta masa shine allazi khalaqa samawati wal arda, shine wanda ya halicci samai kuma ya halicci kasai, wa anzala minas sama'i ma'an, kuma ya saukar da ruwa na musamman daga sama, fa akhraja bihi minas samarati rizqan lakum, kuma ya fitar da 'ya'yan itace nau'i daban-daban domin ya kasance arziki gare ku. Wasu malamai suka ce fitar da 'ya'yan itace ni'ima ce, kuma arziki gare ku ainihin ni'ima ce. Don akwai ɗan icen da in ka ci mutuwa za ka yi, kuma Allah ya fitar da shi a bayan ƙasa. Baka isa ka soke wannan bishiya ba. Gatan nan kullum tana girma, kusan a kowace ƙasa ana samun wannan bishiyan da in ka ci 'ya'yanta ko ganyen ko ka ci ɓawon, to mutuwa za ka yi. Amma wani abin mamaki sai ga waɗansu dabbobi kuma abincinsu kenan. To kaga fa akhraja bihi min as-samarati, ya fitar muku da 'ya'yan itace rizqan lakum, waɗanda suke arziki ne gare ku da wanda ba arziki ne gare ku ba, saboda wata hikima, amma kuma suna nan a bayan ƙasa, sai dai naku na arzikin yafi yawa. Wa sakara lakumul fulka, kuma Allah ya hore muku ainihin kwale-kwale, litajriya fil bahri, domin ta gudana a saman ruwa bi amrihi, da umarnin Allah. Ba domin Allah ya bata umarni ba, ana ɗora kwale-kwale nitsewa za ta yi, babu kowa a ciki, kwale-kwalen nitsewa za ta yi. Amma sai a jibga kaya, mutane su hau su yi ambaliya, ga nauyi, amma duk da haka sai ga Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙetare da wannan kwale-kwale. Wannan ma ni'ima ce. Wa sakhara lakum al-anhar, kuma Allah ya hore muku koramai iri daban-daban. Don haka ce korama ana nufin ruwan da za a iya dibawa a sha, amma aka ce albahar, ruwan da ba a sha. Don idan da mutane suna sha, ai za su shanye kwale-kwalensu, da me zai yawo?
Sai ya kasance duk inda kwale-kwale yake zirga-zirga ko ake kamun kifi ko wani abu makamancin wannan, to ba a shan ruwan wajen. Don in ka sha ba za ka iya rayuwa ba. Da ruwan da kifaye suke ciki ana shanyewa, to za a nemi kifayen marasa. Sai Allah ta'ala ya kaddara ruwan bai da daɗi, ba za ka iya sha ba, ko ka sha ma za ka bari. Amma al'anhar wannan kuma shine ruwan da ake sha wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya keɓance wa ɗan adam. Wani abin mamaki shine za ka samu kogi gaba ɗaya lokacin da ya ambaliya, in ka je ka ɗibi ruwan ba za ka iya sha ba. Amma yana ƙarewa ka bar sauran yaki, ka je ka tone yaƙin, in ka ɗibi ruwan za ka iya sha, kuma za ka ji da daɗi, hankalinka zai kwanta. Amma idan ya cika yana gudana, to ba za ka iya shan wannan ruwa ba. Kaga kenan ruwan da za ka sha yana ƙasa, shi kuma ruwan da kifaye ko waɗansu abin da za su yi bundun-bundun a ciki yana sama. Kaga wannan ni'ima ce ta Allah. Shine wa sakhkhara lakumul anhar. Allah ya hore muku koramai daban-daban. Wa sakhkhara lakum ash-shamsa.
وسخر لكم الشمس والقمر دائبين وسخر لكم الليل والنهار.
Sannan ga ragowan guda hulun, tunda mun ambaci shida a cikin wancan aya. Wa sakhkhara lakum ash-shamsa wal qamara, sai Allah ya hore muku ainihin ƙwallon rana da ƙwallon wata, da'ibaini suna tafiya ga su a bayan ƙasa, ba sa yankewa. Saboda in babu rana ba za mu rayu ba, idan babu wata nan ma ba za a rayu ba. Ko mutanen da ake magana masu wata ki da rana, wata ki da wata, za ga kai in ka je wajen ba za ka iya rayuwa ba, dole sai ka kwaikwayi waɗansu abubuwa, sai ka yi adopting. Kuma za ga halittarsu daban ne da tamu. Dole ne ɗan adam sai da rana zai rayu, kuma dole sai da wata zai rayu, don babu wata lissafi ruɗe maka zai yi, ba za ka taɓa iya lissafi ba. Dole sai an tattaro mutane da yawa, da zaran an shiga taraddadi shikenan ba za a iya ganewa ba. Yasalunaka anil ahilla qul hiya mawaqitu lin-nasi wal Hajj. Suna tambayan ka dangane da jirajiran wata, yadda za su zo su fito kanana, sannan daga baya su girma su cika hasken su, sannan daga baya su ɓace, waɗansu ‘yan tsirara su fito. Qul hiya mawaqitu lin-nasi wal Hajj. Kace domin a karantar da mutane lokatai ne, sa'annan kuma domin su gane lokacin aikin haji, don kar a yi rudu a tsaya a ranar da ba na Arfa ba. Alhaji kuma alhali alhajju Arfa. In ka samu Arfa ka samu aikin haji, ko da baka yi sauran ayyuka ba daga baya za ka iya gyarawa. Amma in ka rasa ainihin Arfa to ka rasa aikin haji, ko da ka yi sauran ayyuka to babu yadda za a yi a gyara. Shi yasa annabi ya ce alhajju Arfa. To qul hiya mawaqitu lin-nasi wal Hajj. Ka faɗa musu lokatai ne ga mutane, sannan kuma lokacin aikin haji ne. Shine wa sakkara lakum ash-shamsa wal qamara da'ibain. Allah ya hore muku ƙwallon rana da ƙwallon wata waɗanda suke tafiya, wato madawwama ne, ba sa yankewa. Sai dai idan aka zo takin duniya za a nemi ƙwallon rana a rasa, za a nemi ƙwallon wata a rasa. Saboda haka duk lokacin da ka tashi ka shafa ka ji babu rana, to ka tabbatar za ku miƙe lahira ne gaba ɗaya. Allah ya sa mu cika da imani. Wa sakhara lakum al-laila wan nahar. Allah ta'ala ya hore muku dare da kuma rana, bi ma'ana duhu da haske. Shi ma dole sai an same shi, ba zai yi ai ta tafiya da ainihin rana ba, ba zai yi ai ta tafiya da ainihin dare ba. Kowane yanki akwai muhimmancinsa. To ka gani imomi manya-manya guda 10 waɗanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi mana. A ƙarƙashin su akwai ni'imomi masu yawa, shi yasa a ƙasa ya ce wa atakum min kulli ma sa'altumuhu.
وآتاكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار.
Wa atakum min kulli ma sa'altumuhu, kuma Allah ya ba ku dukkan abin da kuka roƙa. Duk mafiya yawa abin da mutum yake roƙa, mafiya yawa Allah Tabaraka wa ta'ala yana baki. In kai ta neman kuɗi baka samu ban, ka nemi lafiya sai Allah ya baka lafiya. Zuwa lokacin kuma da zaka yi ƙasa. Kun san na adam shi yana son ya kasance dawwamamme cikin lafiya 100% tun daga shekaransa ta farko ko lokacin da ya wayo a duniya har ya zuwa shekara 80 ko 90, ba zai yi ba kuwa. Ba zai yi ba. Wannan ko ka roki Allah ba zai baka ba. Zai yi. Saboda Allah Tabaraka wa ta'ala ya riga ya gina duniyan, dole a samu matsala.
Dole ne a samu matsala. Duk addu'o'in da zaka ya riga an yanka wancan addu'o'in nan, sai dai ta kwana ma wannan abin. Gama akwai abubuwa na yau da kullum, waɗansu abubuwa da Allah ta'ala zai taimake ka da su, abin da ya kaddara maka ko aka rubuta maka cikin lauhul mahfuz, wannan kana iya cin musu. Mutum zai zo yana neman mace, ta addu'a Allah ya bashi, Allah ya bashi. Zana ya zo yana ta neman ‘ya'ya, sai Allah ya tuttuɗa masa maza da mata, duk ya jibga masa. Ya zo yana ta kuka ya zai yi ya warware abin nan, sai Allah ta'ala ya sauke masa. Sai ga abubuwa da dama sun yi sauƙi gare shi. Ka je wani waje an zo an baka aiki, bayan an baka aiki kana ta munna, ka dawo aka zo aka baka mata, aka daura maka aure, ka fara haihuwan ‘ya'ya ɗaya, biyu, uku. Wata rana an maka haihuwa ka rasa yadda za ka yi, ka je masallaci ka yi sallah, kawai kana fitowa sai wani ya ce na ji labarin an maka haihuwa, eh, mai ta samu? Kace yan biyu ne. To da lafiyansu? Eh, da lafiyansu, amma uwan ba ta da nono. Ya ce a to shi kenan ai, to yaya a taimaka maka da wani abu ne? Ƙwarai muna buƙata. Da ya ce to ga 50,000 na uwan a saya mata kayan madara da kayan shayi, ga 50,000 na yaran kowa 25,000 biyar. Sannan kuma ranar da za a yi suna ana gobe ka zo karɓi katon rago. Eh, domin saboda wani abu yana zuwa za ka roƙe, za ka tari gaba. Shi ɗan adam haka yake da wayo. Amma kaga a cikin al'amarin Allah, wajen biyayya wa Allah, mutum bai cika tunanin gaba ba. Amma in dai damuwa tana rafke shi ko yana hango danja, to zai hango har abin da yake bayan danjan ma, yana zamanin abu kaza ne zai faru. To ko haka ma mutum yake yi in dai har zai yi addu'a ya maida al'amari zuwa ga Allah ya nasu. Tunda Ubangiji idan ba ku yi addu'a ba, ba zai damu da ku ba. Kul ma ya abu bikum rabbi laula du'a'ukum. Ba domin addu'o'in ku ba, Ubangiji ba zai damu da ku ba. Shi yasa duk wanda baya da addu'a, Allah ta'ala yana fushi da shi. Ya zan abu ya same ka, ka roki Allah. Allah ne ake nace masa babu kunya. Amma yanzu ko ni mai wazi, in ka nace min wata rana in na ganka wallahi buga tsaki zan yi, daure fiska na. Ko sannan ka ce min ba zan amsa ba. Sai dai in ka mun sallama sai in amsa maka a juye. Assalamu alaikum malam, ce wa alaikum assalam. To amma ga Allah subhanahu wataala, ai za ka yi ta dagewa kana addu'a kana roƙon Allah, sai Allah ta'ala bai damu ba. Kuma ma abin da yake so kenan, gwargwadon dagewanka gwargwadon ladan da zaka samu. Ba kawai gwargwadon dagewanka gwargwadon bukatan da za ta biya ba, ba haka ba ne. Da masu kwana a masallaci da wanda suke dadewa daga azahar sai la'asar su fita, daga magariba sai isha'i su fita, da sun fi kowa kuɗi, da sun fi kowa matsayi, da sun fi kowa kwanciyar hankali. To dagewanka ba shi yake sa a karɓa ba, tunda daman duk yadda kai addu'a ba za ta faɗi kasa banza ba, sai ka samu lada a wajen Allah. To amma sau da dama kuna roƙon Allah yana biyan muku buƙata, shine wa atakum min kulli ma sa'altumuhu. Duk abin da ku roƙa sai Allah ya baku. Wani lokaci ma mutum zai nemi rikici ne wa kansa. Za a ce ga abu kaza wancan nan fa da kake nema ka yi a hankali, sai ce ya Allah ko rikici ne ka bani, sai kuma Allah ya bashi. In ya shiga rikicin kuma sai ya ce ya Allah ka taimake ni. Eh, shi ya nemi rikicin kuma shi ne yake neman taimakon Allah. Wa atakum min kulli ma sa'altumuhu wa in ta'uddu ni'matallahi la tusuha. Idan kuka ce za ku kididdige ni'iman Allah, ba za ku iya kididdigewa ba. Eh, wannan kan ko da wasa. Idan ka ce wai mutum ya zauna ya lissafa irin ni'imomin da Allah ya masa, wallahi ba zai iya ba. Kuma ko kana da matsala, ko kana da matsaloli, idan aka kwatanta da wani sai a ga kai dan gata ne. Eh, to ba za ka iya lissafin ni'imomin Allah ba. Ko da baka da lafiya baka iya taki, to akwai wani ma bai san ina yake ba. Kuma ya mutu ya ki mutuwa, mala'ika ya ɗauki ransa, Allah Tabaraka wa ta'ala bai kaddara ba, lokaci bai yi ba, ko bai san ina yake ba. Su karan kansu iyalansa ma sun gaji da shi, su ƙara saki su je lahira a yi rikici. Yi, domin idan mutum ya fada cikin irin wannan, wallahi aka zo maka da takarda cewa fa wani an auna fa an ga fa ba zai tashi ba, ka sa hannu kawai a ƙara saki, wallahi kar ka yadda. Zai in ka sa hannu aka ƙara saki, to an haɗa kai da kai an yi kisa. Ai tun da kaga Allah ya bar abinsa, to kai ma ka ƙyale shi. Wala Allah an bar maka ne in mahaifi ne ko mahaifiya ko wani na kusa domin ka samu lada.
Saboda haka ko da bai da hankali sai ka yi iyaka ƙoƙarin abin da za ka yi. Shi yasa in ka zo kana kukan wata matsala, to sai ga wanda ya fi ka wannan matsala. Wani ma yana tattare da matsalan da ta fi ka, wato kawai ki ya fi ka haƙuri ne. Musamman ma a yanzu da kake ganin mutane suke yawo, kowa da irin matsalansa. Saboda haka wa in ta'uddu ni'matallahi la tusuha. Idan kun ce za ku kididdige ni'imomin Allah, wato ba za ku iya kididdigewa ba. Innal insana la zalumun kafar. Lalle dan adam mai yawan zaluntan kansa ne, mai yawan butulci ne. Wato dan adam sai a hankali. Shi yasa duk yadda kai yi, to sai dai Allah Tabaraka wa ta'ala shine mai maganin dan adam. Dama ana magana ana ce wala Allah gaskiya ko ba abin nan ba, menene Sardauna ya ce dan adam baka masa, to dan Najeriya ne ko wane ne dan adam dai ka ɗauka dan adam. Eh, na ko ina haka yake, baka masa, baka iyan masa, baka gamsar da shi, baka menene. Sai kusan haka ne. Domin mutum da kana kyautata masa kai ta tafiya, ran da aka samu matsala kuma sai juyo yana zagin ka. Wannan sai dan adam. Amma dabba kullum kana ba ta abinci tana tare da kai, idan ta yi kuskure ka buge ta, za ta sake dawowa. Shi yasa wani lokaci sai ga dabbobi ma sun fi mutane hankali. Shekara da shekaru kuna zaune da mutum lafiya, shekara da shekaru, kawai don an samu wata matsala shikenan kun yi baran-bara. Ko ba ku taba ganin haka ya faru ba? Dan adam haka yake. Wani ma kai kake amfanar da shi, amma ya koma can gefe, duk inda ya je ya zauna zagin ka yake yi, yana aibanta ka, yana cin maka mutunci. To kar ka damu, yana rage maka rikici ne. A ƙwarai da gaske shi yake cutar da kansa. Wannan sai dan adam. Shi yasa maganin dan adam Allah. Ko zaɓe da ake yi yau da kullum, yau in an zaɓi wannan an kwana biyu za a ce ba daidai ke ba, in an zaɓi wannan an kwana biyu za a ce ba daidai ke ba, haka za a yi ta tafiya har Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo tashin duniya. Dama haka ne. To a ciki ne in an yi dace, in aka waiwaya, don in wane yayi, wane yayi, wane yayi, wane yayi, nan zaka gane wane ne yafi, wane ne yafi alheri, wane ne yafi tsiya. Sai ka ce mai alheri bari ka dawo da shi, mai tsiya kuma bari ka kauce masa. Amma dan adam haka yake, duk yadda kake kyautata masa. To shi yasa ba ga tsare-tsaren gwamnatoci ba, wani yana cikin daɗi ya raina abin da yake ciki, to ran da ta sukuce ko to har abada ba zai koma wannan daɗi ba. Wani shi kuma bai samu ba zai ta gunaguni, to ana ɗaukansa ana sa shi ba zai riƙe yadda ya kamata ba. Ana tafiya ana tafiya, kima ran da ni'iman ta kubuce ba za ta sake dawowa ba. Alam tara ila alladhina baddalu ni'matallahi kufran wa ahallu qaumahum daral bawar jahannama yaslawnaha wa bi'sal qarar. Saboda haka dan adam haka yake, innal insana la zalumun kafar. Lalle mai yawan zalunci ne kuma mai yawan butulci ne, haka Allah ya yi shi. To sai dai kawai ka ƙyale shi. Sannan kuma a cikin sallah ka karanta mana wa kana al-insanu aktsara shay'in jadala, ga kuma jayayya. Don duk wanda kake ganin sa ya ɗauki rikicin aka je lahira, in aka ƙyale shi fa zai ce bai yi ba, sai an kawo masa shaidu. Zai ta jayayya da bakin sa, shi yasa Allah ya ce za mu liƙe bakin. Ana liƙe bakin, hannaye da kafafuwa suna magana. In aka buɗe musu, an aka buɗe masa bakin, sai ya ce amma ku hannaye da kafafuwa Allah wadaranku. Yace duk musun da nake yin nan fa ku nake karewa, amma yanzu kun zo kun kunyata ni, kun fallasa ni. To shikenan, ayin jahannama ne dukan mu za mu shiga. Ai kaga da farko wai yayi musu, wannan ma fa a lahira kenan. Ana sanar da kai dan adam sai yayi jayayya a lahira. To ka bi shi a hankali, maganin sa Allah. Yu'addidu ta'ala ni'amahu ala khalqihi, Allah yana lissafin ni'imominsa ga bayinsa. Ya khalaqa lahum samawati saqafa, shine Allah ya halicci sama a matsayin rufe, mahfuzan wanda yake kuma tsarere, dun babu wanda ya taba ku da sama. Duk yadda kai ka lula, za ka yi ta lulawa, amma ko sama ta ɗaya ba za ka iya tafiya ba. Masu nazari ma sun ce akwai inda in aka je ba a wucewa, in ka wuce ko za ka mutu. Kaga wani ikon Allah, in ka wuce wajen za ka mutu, to sai ka tsaya. Ko da a nan duniya ma akwai kogin da in ka wuce wajen ka shiga kwale-kwale ƙwarai da gaske, ba mu da triangle wanda ba ya shiga wajen, ko yanzu an fara shiga, ba ya shiga wajen. Saboda haka duk jirgin da ya je to dole ya kwana, in kuwa ba haka ba in ya tafi ya tafi kenan. Ina jin sai dai a lahira a tsince shi.
Amma ba dai a nan duniya ba. Saboda haka bincike an ta bincike an kasa gano menene sirrin abin. Wannan ba a cikin ruwa kenan. Sannan kuma yanzu akwai duniyan da inda in ka je nan ma baka yi hankali ba, ba za a sake ganin ka ba, ka halaka kenan. Dole mutane su tsaya a iyakacin inda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ware musu. To kaga kenan wato can sama akwai tsaro ƙwarai da gaske, sannan ƙasa ma akwai tsaro. Wal arda firashan ko farashan, Allah ta'ala ya shimfiɗa mana ƙasa. Gashi yanzu saboda an shimfiɗa mana ƙasa ne, ba mamaki da aka zo ginin masallacin nan cikon da aka yi bai da yawa. Tunda ban yi tsammanin da masallacin nan filin masallacin nan rami ba ne, ko rami ne? Ina jin fili ne normal. Aka zo aka gyaggyara shi, gashi muna zaune. Wani waje ma za ga rami ne zururu, za a iya sanya doguwar mota a ciki, amma mutane suna zuba shara, ana zuba ƙasa, ana zuba shara. Wata rana sai ka zo ka ce ina ramin nan, ina an riga an yi gini ɗororo a wajen, ba za ka iya gane ramin ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana ni'imomi iri daban-daban. Wai hanya ma sai an gyara ta, bayan an gyara ta sai an zuba duwatsu da kwalta domin ka ji daɗin bi. Mutanen da ba sa da hanya kullum fafutukan su a yi musu hanya. Kuma wannan hanyar nan inda ake, inda za ka samu wani fili kuma nan za ka yi shuka ya tsiro, ka zo ka gyara, ka yi noma, ka yi menene, ka samu amfani. Haka dai. Saboda haka wa anzala minas sama'i ma'an, Allah ya saukar da ruwa na musamman daga ainihin sama, fa akhrajna bihi, kamar yadda ya ce wa anzala minas sama'i ma'an fa akhrajna bihi azwajan min nabatin shatta. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce da muka saukar da ruwa sai muka fitar da tsirrai daga nau'o'i daban-daban, wanda na riga na yi bayani a can baya. Fa akhrajna bihi azwajan, in aka ce azwajan shine dangoge min nabatin na 'ya'yan itace shatta iri daban-daban, da wanda mutane suke ci da wanda ba sa ci. Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala ki ya tsara abinsa haka. Sannan kuma ma baina simarin shine fassara mana ya ce kamar 'ya'yan itace wa zuru'in da kayan cimaka muktalifatil alwani wal ashkal, wanda launin su daban-daban, kalan su daban-daban, waɗansu 'yan mitsi-mitsi ba iya maganin su, waɗansu manya-manya ga sunan birjik, wa tu'umi wa rawa'ihi wal manafi, sannan ɗanɗanon su nan ma daban-daban. Yanzu ka ko lemo idan ka ɗauko zaka ji akwai mai zaƙi, akwai mai tsami, mai tsamin kuma akwai lemon tsami, shi kuma layinsa daban. Mai zaƙin ma akwai mai bala'in zaƙi, za ka samu mai ruwa, za ka samu mai dusa. Ko ayaba yanzu idan aka ɗauko za ka ga akwai ayaban da za ka ji da zaƙi, akwai ayaban da za ka ji da ɗaci. Idan aka ɗauko abarba, akwai abarba mai zaƙi, akwai abarba kuma mai tsami. Sannan idan aka ce za a ɗauko mangoro, nan ma akwai mai zaƙi, akwai mai tsami, akwai mai tsaka-tsaki. Sannan idan ka ɗauko kankana, mabiya yawa kankananmu na nan sai ga gaki tarin yawa amma babu zaƙi. Amma in ka je wata ƙasa ka sha kankana sai ka daɗe bakinka yana ɗaci saboda tsaban ainihin zaƙin wannan kankanan. To sannan ga sunan da yawa abubuwa iri daban-daban Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya su, wato ɗanɗanon su daban-daban ne. Saboda me? Saboda amfanin su ma daban-daban ne. Kuma akwai inda ake bukatan tsami, akwai inda ake bukatan zaƙi, akwai inda ake bukatan bauri da ainihin tsaka-tsaki. Duk waɗannan ni'imomin Allah ne. Sai dai aka ce idan mutum ya tafi ainihin gidan aljanna zai ga su duk iri ɗaya ne da na duniya, amma kuma sai dai ɗanɗanon daban-daban ne. Me yasa kawo maka iri ɗaya? Domin saboda kada ka zamo ba ƙauye, kada abin ya maka yawa. Zai idan aka kawo maka abin da baka sani ba ka ringa kekkewaya shi kenan. Yanzu sau nawa ake gayyatan ka, babban mutum zai gayyace ka ya haɗa maka girki da yawa. Akwai abin da ya fi daɗi ya fi muhimmanci gare ka, amma saboda kai jahilin abin ne ba za ka ci ba. Ko ya ce ka ci wannan, in ka ɗanɗana sai ka ce kai ina tsoron rikicewan ciki. Ko kuma ka ce masa akwai tirazol ne, tirazol ne ko filajin ne. In an ce akwai tukuna sannan za ka ɗibi abin da za ka ɗiba. Duk abin da baka san shi ba ko baka saba da shi ba, komi daɗinsa komi amfaninsa zai yi wahala ka ci. To shi yasa za a kawo maka abin da ka saba. Wa sakara al-fulka bi an ja'alaha tafiyatan ala tayyari ma'il bahr. Allah ta'ala ya hore kwale-kwale waɗanda suke gudana akan ruwa, tajri alaihi bi amrillahi ta'ala, Waɗanda suke gudana da umarnin Allah. Wa sakhara al-bahra li hamliha, kuma Allah ya hore wannan kogi domin ya ɗauki waɗannan jirage. Li yaqta al-musafiruna biha min iqlimin ila iqlimin akhar, domin matafiya daga wata nahiya zuwa ga wata nahiya su yi tafiya cikin sauƙi, yafi musu sauƙi. Saboda wani aka ce tafiya ta mota ba zai yiwu ba, to gara ya bi ta ruwa yafi masa sauƙi, daga wata duniya zuwa wata duniya. Gashi yanzu yadda ake ta samun barazana, sai ga mutane suna hawan jirgin sama. An yi jirgin ƙasa daga Kaduna zuwa Abuja ko daga Abuja zuwa Kaduna saboda talakawa, amma an ce in baka yi sabon ma ba za ka samu seat ba. Su manyan sun zo sun danne talakawa. Sai ka zo ka samu tikiti ya kare, tikitin 1000 koma 3000, saboda ana ta ribibi. Kai ko sai ka duba, wato idan da mota za ka bi za ka kashe naira ko 800 ko 1000, sannan 2000 ka samu extra, duk alherin da za ka yi za ka yi a cikin 2000 nan. To amma kuma duk kuɗin mota ko jirgin ƙasa ya tafi maka da wannan, kamar yadda na je suke faɗa, wallahu alamu, tun da ban je na gani da ido na ba. Amma an ce manya su suka mamaye, ƙanana ba za su samu inda za su zauna ba, sai dai su shiga mota. In an shiga mota ko babu tabbas, babu tabbas ka kai, ana iya sace ku. Allah ya kyauta, kuma Allah ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah Tabaraka wa ta'ala ya hore waɗannan manyan koguna ne waɗanda kwale-kwale suke tafiya ko suke gudana a kansu, lijalbi ma huna ila hunaka wa ma hunaka ila huna, ko da saboda ɗebo kayayyaki daga nan zuwa can, daga can zuwa nan. Lokacin da aka samu hanyoyin mota ko aka samu motoci, aka samu hanyoyin mota a ƙasar nan a shekarun baya, to sai aka bar amfani da jirgin ƙasa, mafiya yawa sai aka koma mota, ko ba ka ba ne? Menene jirgin ƙasa, wato jiragen ƙasa suke ɗaukowa manya-manyan kayayyaki. Sai kama hanya ka tafi Lagos ka yi sayayyanka, bayan ka gama sayayyanka, kaya tudunsa ya kai masallacin nan, sai ka sa a ɗiba maka a kai maka tashin jirgin ƙasa. Idan ka biya ka tura kayanka, kai kuma sai ka shigo mota, sai ka shigo mota. Saboda haka kafin ka iso kayanka nan ya sauka, an zo an saukar da ke a nan tun daga Tangaraho, an riga an buga, an yi bayanin waɗansu suna jira, sun karɓi kayan sun zo sun ajiye. Kawai sai dai ka zo ka samu kayanka. Misali kenan, kaga jirgin ƙasa, to jirgin ruwa ma haka ake. Mutane da yawa sai su sayi kayayyaki, in suka sayi kayayyaki sai su loda a jirgin ruwa don ya fi sauƙi akan a loda a jirgin sama. A mota kan ma ba zai dauku ba, ba zai dauku ba. Saboda za ka samu tsakanin wata ƙasa da wata ƙasa sai ka samu babu hanyar motar da za a jure ma wannan. Saboda haka kaya kamar masallacin nan sai jirgin ruwa ya ɗauko daga wata ƙasa ya kawo wata ƙasa cikin sauƙi kuma cikin farashi wanda yake kankani, kai kuma ka biyo jirgin sama ka zo inda kake. To kun ga wannan ai ni'imomi ne daga wajen Allah subhanahu wata'ala. Wa sakhara al-anhara, kuma Allah ya kore koramai, tashuqqul arda min qutrin ila qutrin, waɗanda suke tsaga ainihin ƙasa daga waje zuwa waje. Ha kawai idan Allah ya ga dama a cikin dutse sai kaga ya fitar da ruwa, a cikin dutse sai ga ya fitar da ruwa. Kuma wannan ruwan ana kiransa annahar awil anhar, domin waɗannan ruwa da suke fitowa cikin duwatsu an fi amfani da su wajen al'amura na mutane na yau da kullum. Shine wanda zaka sha ba zai cutar da kai ba, zaka sha zaka iya ci gaba da rayuwa. A tsakanin dutse da dutse ko cikin dutse sai ga ya fashe, sai ga ruwa yana bulbula. Balle ma yanzu da duniya ta zama kaman wani globe hakan nan, wanda zaka rinka gani a Facebook ko a ina ne, kaga yadda Allah ta'ala yake fitar da ruwa a wurare daban-daban, abin sai baka mamaki. Kuma ruwa mai kyau, abin sai baka mamaki. To wannan ni'ima ce Allah Tabaraka wa ta'ala yayi wa mutanen wurin, ya kamata ya ce su gode wa Allah. Rizqan lil ibad, wannan arziki ne ga bayi, min shurbin, ko dai su sha, wa saqayin, ko su sha yadda shuke-shuken su da dabbobin su, wa ghairi zalika min anwa'il manafi, da waɗansu abubuwa waɗanda yake amfani da su da ruwa. Kuma idan babu wannan ruwa babu rayuwa. In babu ruwan nan to ba abin da zai rayu. Hatta ƙarfe da kake gani in babu ruwan nan wato ba za a same shi ba, lalacewa zai yi. Saboda haka shi ma yana amfana da ruwa, balle gine-gine.
Yanzu aka ce babu ruwa, za a iya gini? Ya za a iya ginin? Ko katakon ma da aka sarrafa sai an yi amfani da ruwa. Dole tushen ainihin katakon ruwa ne, ko da ma katako ne, balle siminti da bulok. Wannan ba kawo ruwa ba, ba yadda za a yi a ce ga siminti nan ka samu siminti ko ka yi bulok ko wani abu makamacin wannan. Wa sakhara lakum ash-shamsa wal qamara da'ibaini, kuma Allah ya hore muku rana da wata, wato ƙwallon rana da ƙwallon wata, ai da'ibaini yasirani la yafturani laylan wala nahara, waɗanda suke tafiya ba sa gajiyawa dare da rana. Kamar yadda Allah ya ce la shamsu yanbaghi laha an tudrika al-qamar, ko la shamsu yanbaghi laha an tudrika al-qamara. Lalle bai dace ga ƙwallon rana ta riske ainihin ƙwallon wata ba, wala laylu sabiqun nahar, ko kuma dare ya rigayi rana ko rana ta rigayi ainihin dare. Wa kullum fi falakin yasbahun, kowanne yana cikin iyakacinsa, a nan yake iyo. Saboda haka ba mai shiga hurumin wani, amma ran da kaga wani ya shiga hurumin wani to akwai matsala. Shi yasa zaka ga an taki ana sallan menene shafewa rana ko kuma na shafewan wata, akwai matsala. Amma in kaga dare ya shiga cikin rana, ko da yake ana iya samun wannan ya karu wannan ya ragu. Don muna magana da wani ya ce a wuni guda su suna azumi ne na ainihin awa 15. Azumin su na awa 15 ne. Saboda haka idan ka ɗauka da ƙarfe 6 na safe ko 5:30 sun bar ainihin yin suhur, to ba za su sha ruwa ba sai ƙarfe nawa kenan a kwatankwacin munan Najeriya? Karfe 9:30. 9:30 ko 10:30? 9:30. Kuma wannan fa wuni ɗaya ne, saboda ranan ba za ta faɗi ba sai 9:30. To kaga kuma daren su ya ragu. Shi yasa akwai inda kuma zaka samu su kuma daren awa 15 ne. Saboda haka rana kaga za su yi azumi a taƙaice kenan. To kaga in kama zuwa Najeriya sai ka binciki wancan waje din, sai ka je ka yi azumi a wancan, sai an gama azumi ka dawo. Saboda in ka je waje to hukuncin wajen shine zai shafe ka. In ka je wajen masu awa 15, kai kana awa 10 a Najeriya ko 11, ka kara wa kanka aiki. Yana iya yiwa yanayi ne ya kai ka haka. Ah, to za ka samu masu tafiya waɗannan wurare masu kuɗi ne. Mai kuɗi ko in ya ga dama sai wuni ya kwana bai ci komai ba, saboda maikon da ke jikinsa. To kaga dan ya je yana awa 15, ai da sauƙi. Su ma mutanen wajen ko da talakawa ne, tunda sun riga sun saba, sai mutum ya yi awa 15 amma ba zai tagayyara ba. Don abin da na tambaya na ce babu rana, ina ganin kan babu rana sosai, ko ya ce ƙwarai da gaske. Ya ce ranan ba ta zafi, ko ta fito ba ta zafi, awa 15. Wani lokaci ma ana cikin haka sai ga ruwa ya barke, sai a ta yin ruwa, za a iya awa 3 awa 6 ana ruwa. Kaga kana azumi aka yayi awa 6 ana ruwa, ka ya rage maka aiki. To haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsara duniyarsa. Saboda haka in wuni yayi tsawo to dare kuma zai takaitu. Amma kun ga awa 24 nan haka yake, babu ragi babu ƙari. Misali kwatankwacin awa 24 nan haka yake, babu ragi babu ƙari. Sai dai dare yana iya karuwa kamar yadda wuni yake iya karuwa, sai ɗayan kuma ya ragu. Shi yasa aka ce la shamsu yanbaghi laha an tudrika al-qamara wala al-laylu sabiqu an-nahar wa kullun fi falakin yasbahun. Kamar yadda Allah ya ce yughshil layla an-nahara, ainihin yana lulluɓe dare da rana. Abinda ake nufi yughshil layla an-nahara wa yughshin nahara al-layla, ai aikin Allah ne. Bi ma'ana ana cikin dare sai ga gari ya waye, gari ya waye ana tafiya da haske sai ga duhu ya fara. Saboda aikin Allah ne, tulubuhu hasisa, kowanne yana neman dan uwansa da gaggawa. Shi yasa ka kwantar da hankalinka. Wani lokaci za maka alkawari ya ce bayan kwana biyu ka zo karɓi naira 100,000. To sai ka ga ainihin kwana biyun nan wato kaman awoyin suna karuwa, ba karuwa ba ne, dokinka ne ya kara abin. In kana son kai maganin wannan shine ka manta da shi kawai. Sai an zo an ce maka a an bugo maka waya, mu fa muna ta jiran ka ga 100,000 a hannunmu. A aini na manta ne. To kaga cikin kankanin lokaci lokacin ya zo kai baka sani ba. Amma mutum dokin da yake yi to shine yake jan masa lokaci, amma Allah Tabaraka wa ta'ala ba karawa yake yi ba. Saboda haka yatlubuhu hasisa wa shamsa wal qamara wan nujuma musakhkharatin bi amri.
Allah Tabaraka wa ta'ala yayi ƙwallon rana, yayi ƙwallon wata, yayi waɗannan ƙwallaye na taurari, ya hore su a sararin samaniya suna gudana da umarninsa. Ala lahul khalqu wal amr. Ya kamata ku saurara, duk wani al'amari ko halitta da kuke gani na Allah ne, ko ba za ku iya da Allah ba. Abin da ya kamata shine ku bauta masa shi kadai ba tare da kun yi shirka da shi ba. Tabarakallahu rabbul alamin. Lalle Allah ya ɗaukaka kuma ya tsarkaka ubangijin halittu. Saboda haka fa shamsu wal qamaru yata'aqabani. Kun ga da rana da wata suna karɓeɓeniya a tsakaninsu. Wal lailu wan naharu yata'aradani. Da ainihin dare da rana na wuni kenan suna karɓe, wato suna karɓe karɓe a tsakaninsu. Allah Tabaraka wa ta'ala yayi haka ne litabtagu fadlan min rabbikum wa lita'lamu adada as-sinina wal hisaba. Allah ta'ala ya ce domin ku nemi arzikin Ubangijinku. Saboda mafiya yawa an sani da rana ake neman abinci, ba da daddare ba. Mafiya yawan mutane da daddare suna hutawa, da rana ne suke fitowa su yi aiki. Ko babu yadda za a yi ka canza a duniya a ce wai aiki zai koma da daddare ake yi, wallahi ba zai yiwu ba. Ko an yi yunkurin za a canza ba zai canzu ba. Sai dai a bar waɗansu mutane tsiraru, amma mafiya yawa da rana ake yi. Kuma za a gani aikin da aka yi da rana ya fi kyau akan wanda aka yi da daddare. Saboda in kace da daddare za ka yi, to wannan sai an samu wuta mai tsananin haske, ku da kuke kame-kame. Wanda ake kame-kame kullum a ce an gyara abu, amma abu ya ƙi gyaruwa. Yanzu a Najeriya zai yi wahala a samu wuta na awa 12 a ce ba a ɗauke ba, zai yiwu? Ban san dai waɗansu wurare ba, amma ta nan kan ba yiwuwa a ce awa 12. Ko lokacin da aka yi zaɓe, lokacin ne ma aka bar wuta ta zauna, amma kan ɗauke. Waɗansu ƙasashe ko da ba su kai Najeriya ba, in aka ɗauke wuta mamaki suke ji, yara ma sai su yi ta ihu. Amma nan ko manya sun yi ihu abin ba zai dawo ba, amma riga an saba. In an kawo wutan ne ma ke ihu, sai an kawo wutan sai ka ji yara suna ihu suna eh an kawo wuta, sai kuma dilim. Don kafin su gama murna din kuma sai a sake daukewa. Allah ya kyauta. Saboda haka Allah ta'ala ya hore mana rana ne wuni domin mu nemi abinci, mutum ya fita ya je ya nema. Wannan ba wai an haramta aikin dare ba ne, a'a, aikin daren da za ka yi sai dai in sata. In haramun ne za ka aikata kan an haramta maka. Amma wani shi abincin sa ya gadi yake da daddare ko? To amma kan lura duk wanda zai yi gadi da daddare sai kuma ya wuni yana bacci, ba haka ba ne. Sai ka samu da rana kuma ya ja ne wani abu. Saboda zai yi gadi har zuwa gari ya waye. To idan gari ya waye, mai yiwa ce sallah asuba ko ƙarfe 6, to ya bar wajen. Kun ga in ya koma gida zai je baccin sa na awa 3, ƙarfe 9 ko ƙarfe 10. Kai wani talakan ma wallahi ko ya kwanta ba zai rinsa ba, sai kama hanya ya fita ko gona ko kuma wata sana'a. Saboda ranan nan dai wajen neman abinci ne. Ko manya da suke bacci da rana ganganci ne. Ko ba wanda zai yi bacci tun daga safe har almuru a ce shi da daddare zai yi aiki, bai isa ba. Komai matsayinka na shugabanci kuma komai gigicewanka ba zai yi ba. Saboda Allah Tabaraka wa ta'ala bai sanya dare domin a yi aiki ba, ya sanya rana ne domin a yi aiki, dare kuma domin ku huta. Kuma ya ce wannan, wato wannan ya canza, wannan ya zo, ko wannan ya tafi, wannan ya je. Ya ce li ta'lamu adada sinina wal hisaba, domin ku san adadin shekaru. Da haka ne za ku lissafa shekarunku ku gane, in ba haka ba ba za ku iya ganewa ba. Allah ya taimake mu. Wa taratan ya'khudhu hadha min hadha fa yatulu, kamar yadda muka yi bayani, wani lokaci wannan zai ja wannan sai ga yayi tsawo, summa ya'khudhu al-akharu min hadha fa yakthur, wannan kuma sai ga ya takaitu. Saboda haka dare yana iya yin yawa, wata rana rana tana iya yin yawa. Yanzu kamar mu lokacin zafin nan, lokacin azumi, ranan ya fi tsawo ko daren? Rana ta fi tsawo? Awa nawa daga fitowar alfijir? Mu ɗauka alfijir yana fitowa ƙarfe nawa? Karfe 5 saura kwata. Karfe 5, mu ɗauki lissafi da ƙarfe 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 1, 2, 3, 4, 5, 6 da rabi, awa 13 na yadda.
Saboda in ka samu awa 13 da wani abu, rana awa 13, amma kaga dare ya koma awa nawa? Ya koma 11. To yanzu an samu wani juyi kuma sai ka samu daren ya koma awa nawa? 13. Mu bambanci muna samun bambanci mafiya yawa awa 1 ne minti 30. Amma kaga waɗansu ƙasashe in ka duba yanzu masu 15 ɗin na awa nawa kenan aka samu bambanci? Wajen awa 3. Awa 3. To kuma za ka samu inda su kuma mai yiwa darensu ko kuma ranar nasu yana kusan awa 18 ne. To kaga aka samu awa 18 sauran shine fa yake gwada dare zuwa lokacin kuma da zai sake juyawa, tunda haka duniya take. Allah ta'ala ya ce yulijul layla fil nahari wa yulijun nahara fil layl wa sakhara ash-shamsa wal qamara kullun yajri li ajalin musamma. Abubuwan da muka yi bayani a baya. Wa ataakum min kulli ma sa'altumu, Allah ya ba ku dukkan abin da kuke roƙa ko kuka roƙa. Yaqulu hayya alakum kullama tatajuna ilai, duk abin da kuke nema Allah ya shirya. Min jami'i ahwalikum, na dukkan halayenku. Mimma tasalunahu bihalikum wa qalikum, duk abin da kuka roƙa. Shi yasa wani lokaci mutum ma bai furta ba, Allah ya san yana buƙata kawai sai ya bashi. Wa qala ba'du salaf min kulli ma sa'altumu wa in ta'uddu ni'matallahi la tusuha. Lalle idan kuka kididdige ni'iman Allah, wato kuka ce za ku lissafa ni'iman Allah, ba za ku iya kididdigewa ba, ba za ku iya ba. Shi yasa wani malami yake cewa inna haqqallahi aqallu min an yaquma bihi al-ibad. Haqiqani haƙƙin Allah bayi ba za su iya daukawa ba. Haƙiƙanin haƙƙin Allah, abin da Allah yake buƙata na haƙƙinsa ba za mu iya daukawa ba. Yanzu waye ne za mu tambaye shi mana bayanin akalla ni'imomi nawa kai lissafi wanda Allah ya maka manya-manya? Eh? Allah ya gata malam. Kaman guda nawa?
Ruwa da numfashi su ne manya.
Eh?
Ruwa da numfashi su ne manya wanda ba a rayuwa da su.
To ga wani kaifa?
Na farko hankali.
Okay, to na farko hankali. Amma da zaka ba mu a dunkule ka ce guda kaza mu gani. Guda uku. Oh, uku kacal. Okay, to bismillah. Na farko hankali, na biyu
Na biyu ji.
Eh?
Na biyu ji mana.
Ji. Okay, na uku ba.
Na uku gani, su ne ni'imomi da suka fi kowanne a cikin
Hankali da ji da gani. Hankali da ji da gani. Sai aka sa mutum baya da lafiya, ga yana da hankali, yana ji, yana gani, amma ba zai iya tashi ba.
Ina da biya. Akwai wanda gaba ɗaya baya da su, amma kuma yana cikin godiya Allah. Baya da baya ji, baya gani, bai da hankali.
Kuma bai da hankali.
Kuma bai da hankali, amma kuma Sai kuma baya cikin neman Allah.
yana cikin neman Allah. Kuma zai ci abincinsa, kuma zai yi baccinsa, ko babu damuwan da ta dame shi. Saboda in bai da hankali zai take yayi sallah, kaga rabkan wanda zai yi ba abin nan ba, amma kai kana fara sallah zaka buga rabkanwa duk da hankalinka. Okay? Aki yayi ƙoƙari, abin da yasa na barki ya fada mana manya manya guda uku, ai haka yake zakulo abubuwa. Amma ko a yanzu ai ka manta baka ambaci lafiya ba. Kuma yanzu da baka da lafiya ba za ka iya jingina nan ba. Amma tun da yana gani ne, yana ji na, kuma duk maganan da ake yana ganewa, shi yasa ya ambaci waɗannan guda uku, to za a iya ƙara maka. Shine malai yake so ya ƙara maka da cewa to a kai kai da ya kamata a ƙara lafiya. Lafiya ma ai ni'ima ce babba.
A kewaye an bar babba.
To To babban abu shine imani.
imani.
To wannan shi kuma shine gangan jikin dan adam. Wannan ma ni'ima ce, don wani yana neman yayi imanin bai ba. Wannan ma ni'ima ce. To amma kun kawo mana guda huɗu, ya muke kame kame haka? Ga wani ya daga hannu. Okay, to bismillah.
Na farko Allah ya yi ka musulmi mai imani. Akwai lafiya. Ji da gani. Da kuma wadatan zuci.
Okay, to wane ne? Wai ga wato dabara kai ka mana wayo ne abin. To ai suna nan da yawa. Wato abin da yasa saboda mun bijiro da tambayan ne. Yanzu da za mu ba da lokaci mu ce zuwa gobe a je a lissafa mana, sai kaga takardu shafi bayan shafi. Ko mutum yana zaune in ya tuna wani abu sai ya sake rubutawa.
Amma da yake Allah tabaraka ta'ala bai ce a rubuta ba. To abinda mala yake so ya gwada mana shine, idan ka ce zaka kididdige ni'iman da Allah ya maka, ba za ka iya kididdigewa ba. To saboda haka godiyan ma kaga baka yi yadda ya kamata ba. Yanzu duk wannan lissafin da kai kun manta mata, saboda baka da mata shi yasa baka ambata ba. Kaga baka ambaci yaya ba saboda baka da yaya shi yasa baka ambata ba. Kuma da kai da ki malam ɗin duk kun manta da kuɗi saboda baku da kuɗi. To tun da ai kuɗi ma ni'ima ce, ko ba ni'ima ba ce? Zaka sun nan da yawa. To saboda haka shine mala yake so ya gwada mana cewa wallahi akan ni'imomin da Allah ya mana a ce mun yi godiya, wallahi ba mu yi ba. Ba mu yi ba. Saboda wata ni'iman ai za ta zo ta wuce, kawai ma ba za ka ce ka gode wa Allah ba. Da ya kamata a ce ka gode wa Allah. Yanzu wannan karatun za a zo a yi kullum sai ka tuna cewa Allah ya maka wannan ni'ima kana godiya gare shi. Ko da ka riƙe Qur'ani kana gengedi, ai gengedin ma ni'ima ce. Wani yana neman gengedin yalla bai, wani yana neman gengedin ma ya rasa. To wannan shine suna nan da yawa. Yasa an aka ce za a ba da dama ko za a tattauna, kanana ƙananan abubuwa su ringa fitowa kenan. Wallahi kaga yanzu yadda mutum yake zaune, ya ka zo ka nade kafanka wannan ka miƙe da kai aran ma ka zauna haka tunda muka fara karatu haka kake. Shi kuma malam shi ma ga yadda ya zauna. Yallabobi su ma sun miƙe kafansu da abun nan. Wani fa yana son ya miƙe kafan ya kasa. Akwai wanda yake so ya miƙe kafan ba zai iya ba. Amma kai ka harɗe shi, ka ɗaga shi, ka matse shi, ka yi yaya ne duk yadda ka ga dama kana yi. Wani kuma yana nan ba zai iya ba. To ai kai ma wannan ma nima ce. Yanzu da ka zauna haka ga kunnan da yawa ai ba jingine kuke ba. Akwai wanda ya faɗi? Ai ba wanda ya faɗi. To wannan kashin ma da ta tsaya ba nema ba ce. Wannan kashin da ya tsaya ƙwarai da gaske. Wani yana so ya tsaya hakan ai ba zai iya tsayawa ba. Ba zai iya tsayawa ba. Yanzu kuma ko kana zaune hakan nan yadda kake zaune, ai ina gani mutane da yawa suna gingiri, za ga mutum yayi haka. Amma yana haka za ga ya farka. Ba zai kwanta da baya ba. Kun san an fi zungurawa ta baya kan gaba. Eh. An fi zungurawa baya kan gaba. Saboda gaba, saboda yanayin cikin ka ba zai yi ba. In kaga mutum ya lankwashe to matsala ce dama. Saboda haka waɗannan ma suna daga cikin nemomi ga sunan da yawa. A yanzu kaga dama za ka iya buga waya ka yi magana da wanda yake bangon duniya. Da babu wannan, sai dai ka kama hanya ka tafi. Amma yanzu sai ka buga wuya a waya ka yi magana da wanda yake bangon duniya. In ma ka buga masa, in maganan kafin ya iso wajenka duk ba zai wuce saƙon ɗaya ko biyu ba. Tunda akwai maganan da in kana yi zaka je ya ɗan yi nauyi, saboda yana nesa. Tsakaninka da shi za a iya samun kilomita ya kai 100,000 da wani abu ko sama da haka. Kana magana da shi. Kuma kowa ya sani da aka fito da wannan waya sai an yi wayarin tukuna sannan ake ji, ko ba haka ba ne? To yanzu babu wayarin. Yasa aka ce wireless, daga nan kuma sai aka zo aka ce ma cellular kawai gaba ɗaya. Kuma ko business ne yanzu ka zo ka ce kaza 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 kaza, shikenan ya riga ya kullu. Duk abin da aka yi ya kullu. Wanda kake magana da shi zaka gane muryansa ne, komi nasa ne, ba sai ka je ba. To shi yasa in kana biya hankali zaka samu. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tusuha. Yasa ka samu hadisi a cikin Sahihul Bukhari wanda manzo Allah ya ce Allahumma lakal hamdu ghayra makfiyin. Yace Allah muna maka godiya, amma ba mu isa mu gode ma yawan ni'imomin da ka mana ba. Wannan shine kawai. Kagan ka riƙe wannan addu'a tana da muhimmanci a yi. Wala muwaddi', sannan kuma ba nan ban kwana ba. Allah ba za mu yi ban kwana da kai ba. Don shi dan adam duk ni'imomin da aka yi masa fa yana neman kari. Yanzu kaga masu shekaru 80 80 90 90 ɗin nan, wallahi da za a tattauna da su suna so su koma 30 30. Ko ba haka ba ne? Sannan kai ka zo ka tara kuɗi, ka tara kuɗi, ka mallaki ya kai miliyan 100. Idan da za a tattauna da kai sai ka ce masu miliyan ɗaya ɗaya ɗin nan kana son ka mallake su duka, kwato nasu ka kara kan naka.
Shi dan adam haka yake. To amma dai abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, banda hasada, banda kyashi, tunda Allah ke yake bayarwa, to ka nema a wajensa. In kana da miliyan 100, Allah ya kara maka 100, wannan ba abin damuwa ba ne, nemi ƙari malam. In kana da mata biyu, ƙara biyu. Inda gaske kake yi. Saboda haka nemi ƙari a wajen Allah. Wannan abu ne mai kyau. Wala mustaghnan anhu rabbuna. Kuma ya Ubangiji mu ba mu taɓa wadatuwa daga abin da ke wajenka. Ai mutum ba zai taɓa wadatuwa ba. Wallahi ko Allah ya baka yaya 30, kana son su zama 40, duk mafiya yawa duk wanda ya tara yaya sai kaga kuma Allah ya sanya masa rufin asiri. Balle yaya 30, duk 30 din ne yake samun su lokaci guda? Ai ban yi tsammanin goman na uku ɗin nan za su tarar da goman farko ba. Zai yi wahala. Goman farko ka riga ka aurar da su, waɗansu sun yi gidajensu. Da ya zo da kar ya zo ma ba damuwanka ba ne. Kare ni goman wannan tsakiya, ga goman ƙarshe, to sai ka nemi Allah ya sake ƙara maka goman ƙarshen ƙarshe. Kaga 40 kenan. Saboda haka ka nemi ƙari a wajen Allah, amma ba ruwanka da na wani don kar ka masa ƙeta. Abinda ake so ka gane kenan, amma ka gode wa Allah. Duk motsi ka gode wa Allah. To wannan kenan. To yanzu kuma za mu koma kan jigon wannan sura. Mai sunan wannan sura shine Annabi Ibrahim da lafiyayyun addu'o'in da yayi. Mai Allah ya ce?
وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام.
Wannan ita ce addu'a ta farko, sai ta biyu.
رب إنهن أضللن كثيرا من الناس فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم.
Sai addu'a ta uku.
ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة، ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون.
Sai addu'a ta huɗu.
ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء.
Sai addu'a ta biyar.
الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق إن ربي لسميع الدعاء.
Wani da ya ji alhamdulillah sai ya ɗauka an je ƙarshe, to ba je ƙarshe ba. Sai ta shida.
رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء.
Sai addu'a ta bakwai, manya kenan.
ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب.
Wannan shine darasin mu na gobe insha Allah ta'ala. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.